Dan saurara. Da sauran 'yan uwa mata duka da suke cikin nan gidan. A wannan tawaga ne kuma kwamiti daga masallacin Juma'a na Miyetti a muka zuwa kungiyance don mu yi mama ta'aziyya da dukkan 'yan uwa kuma gaba ɗaya. Tare da mu akwai shi babban limamin masallacin Miyetti, Malam Albani, gashi nan muna tare, wanda jiya dawo daga tafiya. Kuma akwai sauran wasu 'yan uwa daga cikin malamanmu da limamai da suke tare da mu. Professor Nana na yana.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwa Malam Ahmad Muhammad Gombe ya gabatar, muna cike da alhini ƙwarai da gaske, kuma muna cike da rashin jin daɗi a zukatanmu game da wannan babban rashi da Allah ya jarrabe mu da shi. Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, ga duk wanda ya san shi ya san shi tare da mu, haka kuma ga duk wanda ya san mu ya san mu tare da shi. Abokin da'awa ne, abokin hulɗa, abokin shawara, abokin tattauna matsaloli masu daɗi da ma marasa daɗi. Wannan haka duk wanda ya tashi ya gan mu, haka ya gan mu da shi. Wannan ƴan uwantaka tamu, muna addu'a Allah sa ta amfane mu a gobe kiyama. Wannan zamantakewa da muka yi, muna fata Allah sa ta zama sanadiyar samun rahamar mu da mu da shi baki ɗaya, domin Allah ya ce al-akhillau ba'dhum yawma idhin aduwwun illa al-muttaqin. Wanda suka yi abotaka, gobe tashin kiyama za su zama abokan gabar juna sai wanda suka rayu akan tsoron Allah. To alhamdulillah, daidai gurgudu muna kyautatawa kanmu zato. Mun yi rayuwa da Malam Sadiq, rayuwa ta tsakani da Allah, har Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen rayuwar shi. Muna addu'a Allah ya gafarta masa. A karan farko, kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa, muna ta'aziyya wa mahaifiyarmu Hajiya, wanda za ta fi kowa jin zafin rasuwar Malam Sadiq. Wannan kasur da muke gani da wannan ginin da muke gani, Malam Sadiq ne ya yi mata a matsayinta na mahaifiya, ya fifita ta akan kowa, ya samar mata gurin da za ta rayu sama da na kowa, wanda wannan shine farkon haƙƙi da ya kamata a sauke akan kowa. Kowa kake da shi a duniya, mahaifiyarka ita ce kan gaba. Alama ta nuna Malam Sadiq mai biyayya ne gare ki, sannan kuma mai ƙoƙari wajen hidima miki. Allah ya sa wannan ɗawainiya da wannan hidima da ya yi miki ta zama sanadiyar samun rahamarsa. Kai ki aikin hajji da yayi, da kai ki umara da yayi, da kai ki abubuwa da yayi, da faranta miki da yayi, muna addu'a Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma mun sani dama Malam Sadiq mutum ne hannunsa a buɗe, ya kyautata wa ƴan uwansa, ya kyautata wa ɗaliban ilimi, ya kyautata wa duk wanda suke tare da shi. Ba mutum ne mai ƙanƙamo, mai riƙe abin da Allah ya bashi ba. Wannan duk waɗannan alamomi ne da suke nuna zai samu rahamar Allah in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya tabbatar masa da haka. Dama ana buƙatar ambaton abubuwan alkhairi lokacin da mutum ya koma ga Allah, da kuma in yana da wasu matsaloli a danne faɗin su, a yi shiru da su, saboda faɗin alherin shi zai sa mala'iku su amsa, Allah ya amsa, har ya yi masa rahama, Allah ya masa rahama. To kamar yadda Malam Amar ya faɗa, ta'aziyya ce wanda shari'a ta ba da dama idan aka yi rasuwa, Annabi yakan ɗauki sahabbai ya je ya yi ta'aziyya gidajen sahabbai da suka samu matsala na rasuwa da sauransu. Yakan je ya gabatar da ta'aziyya a madadinsa da madadin sahabbansa da iyalansa. Wannan sunna ce, ko wani gari ne ya halatta a bar gari a je a yi ta'aziyya, ba wai a yi ta barin gari ana tafiya biki da ɗaurin aure ba, amma shari'a ta yadda ka tafi har wani gari ka je ka yi ta'aziyya. To wannan shine muka zo, muna fata Allah ya ba mu ladan wannan ta'aziyya, shi kuma Allah ya masa rahama. Sannan a karo na biyu, ko in ce na uku, shine kun sani Malam Sadiq malami ne, malami ne mai karantar da addini, kuma a cikin karatuttukansa akwai abubuwa na bid'o'i da abubuwa na shirme wanda ya ta nasiha a kansu, wanda suka shafi rayuwarmu, suka shafi zamantakewarmu. Daga cikin irin waɗannan abubuwan akwai abubuwa da suka shafi zaman makoki, wanda mun sani malamai suna faɗa mana, sai dai kawai mutum ya doshe kunnensa, amma bai isa ya ce bai taɓa jin malamai sun ce zama ɗin nan na makoki bai da wata fa'ida ba. Sai dai mu kunnen uwar shegu mai shiru, amma tabbataccen abu ne baya cikin shari'a. To amma inda matsalar take shine, kamar yadda babba ya faɗa ɗazu, shine lokacin da abu ya faru da mu sai mu gagara aiki da abun kuma. Lallai a zo a yi ta'aziyya ba laifi ba ne, amma a zauna har ma wata ta ce he ta kwana, kwanan ma ba ɗaya ba ba biyu ba, to wannan shari'a ba ta yadda ba.
Kamar yadda ɗazu ɗan uwa ya faɗa cewa ba a yadda kai kwana ɗaya ko biyu cikin alhinin rasuwar wani ba, wani bawan Allah ba, mace ta yi wannan in ba mijinta ne ya rasu ba. Saboda haka shari'a bata ba da damar wannan zaman da zaki ba. Mu ji tsoron Allah, mu tabbatarwa da Malam Sadiq abin da ya ƙare shekarunsa yana karantarwa. Shine kaza bid'a ne, kaza sunna ne, kaza biyayyar ga Allah ne, kaza saɓawa Allah ne. To in a ce shi zai rasu kuma mu gayyato wannan abin da yake faɗa a kansa kuma mu aiwatar masa, ai ba mu masa adalci ba, ko ba mu tabbatar da karatunsa ya amfanar da mu ba. Ka'idar karatu ya fara amfanar da wanda suke kusa da kai, iyayenka da ƴan uwanka da yayu da baffanu da kawunai. Domin Annabi ce masa aka yi wa anzir ashiratakal aqrabina, ka fare wa danginka na kusa gargaɗi su karɓi addinin nan, su yi aiki da shi kafin kai wa kowa. To kun ga ashe kai a gidanka, a familinka, kai ya kamata a fara ganin ayyuka da addini sama da a gan shi a wani guri. Domin in mutum ya zama da shi karan kansa da iyalansa baya practicing ɗin addini, ya kunu kalmisbah, zai zamanto kamar fitila ce ko a ci balbal, tudi'u linnasi wa tuharriqu nafsaha, tana haskakawa mutane haske, ana ta amfana da ita, amma a lokaci guda shi kuma yana ƙona kansa. To ba za mu so Malam Sadiq ya zama kamar haka ba, ko ba za mu so iyalansa su zama kamar haka ba. Dan haka muna ba da shawara tare da nasiha cewa mu ji tsoron Allah. Wannan zaman daga yanzun nan kowace ta yi ƙoƙari ma ta yi magarba a gidanta in so samu. Ku yi haƙuri, a bar mahaifiyarsa da wasu daga cikin ƴan uwa na kusa, mutum biyu ko uku, wanda in an zo a yi musu ta'aziyya, ana gamawa kuma su ma kar su zauna, ce musu to mun gode da ta'aziyya, mun sallame ku, ba ma buƙatar zama, balantana wuni, balantana kwana, balantana kaza, balantana kaza, balantana kaza. A ka'idar musulunci idan aka yi rasuwa a gida, to kamata yayi maƙota da mutanen gari su ta aiko da kayan abinci, ai ta girkowa ana kawowa, saboda yanzu kun shagaltu. Wa yake maganan kicin yanzu a cikin ku? Ba wanda yake maganan kicin, ba wanda yake maganan abinci, saboda alhinin abin da ya same ku ya ɗauke muku hankali. To sai a ce a yo abinci a kawo domin a tallafa wa waɗanda aka yi wa rashi saboda abin da ya same su. To amma yau mun waye gari abincin da mai gida ya rasu ya bari shi ake girkawa mutane kuma ana raba musu, har ma kaga an zo miya ta ƙare, a'a yaji ya ƙare, a'a mai ya ƙare, da dai shauransu, ai ta wasu abubuwa na jallu kujalle wanda bai da amfani a shari'a. Don haka mama, muna ba da haƙuri, muna kuma roƙo don Allah a yi haƙuri. Bayan Allah duka ƴan uwa mun gode da ta'aziyya, kowace ta kama hanya ta koma gidan mijinta ko gidan babanta. Don Allah muna roƙon ku, ba wai dan mu za ku yi ba, sai dan kasancewar wannan abun ita ce shari'a, ita ce musulunci, sai kuma dan kada mu bar baya da ƙura, wasu wanda ba sa ƙaunar Malam Sadiq su dinga yi masa wato bita da ƙulli da wannan abin da aka aikata. Kun gan shi nan malami ne, yana ta cewa kaza bid'a ne, kaza ba kyau. To yanzu gashi shi ma ya rasu, ga abin da ake masa. Za ku so a yi Malam Sadiq haka? Ba za ku so ba, ba za mu so ba. Don Allah muna roƙo, don Allah kowace mun sallame ta. Kuma wallahi ba wai na faɗa na yi shiru ba, wallahi gobe zan dawo nan, wallahi zan dawo. In na zo na same ki, wallahi tunda mun yi Allah mun ja hadisai da ayoyi kin ƙi ji, to lalle kuwa za mu yi miki ta'allaro kuma. Wannan shine, ba wai na faɗa yanzu mun tafi ba, wallahi zan dawo, kun ji na rantse da Allah. Saboda haka mun ba da haƙuri, kowace ta haƙura ta tafi gidansu. Wannan shine shari'a, shine musulunci, shine sunnar Manzon Allah. Yawwa, mahaifiyarsa tana nan, ita kan ba inda za ta je. Ƴan uwa na kurkusa na kud da kud, mutum biyu ko uku zuwa biyar su zauna tare da ita. Duk wanda ya zo ya gaisuwa shi ma ya fita, duk wacce ta zo ta gaisuwa ta fita. Wannan shine gaskiyar magana. Amma magana a zauna a taro a cika gida, kowanne loko ka je ka samu mata, wata ma tana waya, wata ma ta yi amfani da wannan damar ta saba wa Allah, ta saba wa mijinta, ta saba wa ubanta da uwarta, kuma a ce ba karɓi shawaran mu ba. Muna roƙo Allah ya sa ku fahimce mu, kuma Allah ya sa ku yi aiki da wannan shawara. Mun tattauna da su yaya Aminu, su ma maza mun musu nasiha cewa duka za su watse. Iya su yaya Aminu za a bari da wasu mutane mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar, wanda kuma duk ya zo ya ta'aziyya an sallame shi. Wannan kanofin ma gobe da safe Malam Aminu a naɗe shi. Yawwa, a naɗe shi, a mayar, in ma haya aka karɓo a mayar wa mai shi. Ba ma buƙata wallahi, Malam Sadiq addu'a yake buƙata. In za a yi mar addu'a wallahi ta fi masa duk wannan taron. Ina so ku san da wannan. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mu dace.
Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Ina ga fa zai ƙara dan bayani ko insha Allah. Eh, na'am.
Na yi farin ciki da wannan jawabi.
Haka ne.
Kuma tun da safe ma na gaya musu cewa taron ya yi yawa.
Haka ne. Haka ne.
A takaita, kowa in ya zo minti 1, 2 ya kama ni shi.
Haka ne.
Na gaya musu, na sake na gaya musu.
Haka ne.
Don abun da duka yi na minti 1, 2 shikenan.
Haka ne.
Yawa, alhamdulillah, gaskiya na gode da abun da ka aiwatar ɗin nan.
To Alhamdulillah.
Kuma mu dama Ahlus Sunna ne.
Haka ne.
Pantami kun sani mu ne Ahlus Sunna.
Haka ne.
Kuma bai kamata wannan iyayenmu abun da suka bar mu da shi ba kuma a zo a saba.
Gaskiya ne.
Har ga Allah, Addakulu ta sani.
Haka ne.
Don mijinta ya Gidado shi ya fara kawo Izala. Kaset ɗin Izala shi ya fara kawo a Pantami kaf.
Allah.
To ai ya kamata mahaifinsu wannan shine wanmu babba.
Kwarai da gaske. Allahu akbar.
Saboda haka ya kamata ai abun da suka bar mana A raya shi.
A raya shi. Gaskiya ne.
Mahaifinmu sabuwar mota ya saya na zuwa wa'azi.
Allahu akbar.
Gilma katakar aka so.
Allahu akbar.
To sun bar mu a cikin sunna, bai kamata mu watsar da abun ba.
Gaskiya ne.
Safen nan na gaya musu, nace duk wanda ya zo minti 1, 2 ya kama gaban shi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, na samu wanda ya goya mini baya.
Alhamdulillah.
Wannan abun na ji daɗin sa, na yi farin ciki. Allah ya taimake mu.
Gode, madalla.
Yawwa.
Allah ya saka.
Amin.
Jama'a, kun ji bayani. Eh, to muna godiya, Allah ya saka baba. Allah ya saka. Madalla. Muna tare da kwamishina na Science and Technology, wanda kuma shi dan uwa ne ma, ɗazu muke magana, shine Dr. Abdullahi Baffa Garkuwa, zai ƙarasa domin ya yi wa ita mahaifiya ta'aziyya a matsayinsa na ɗan uwa na jini, domin ya ƙara jaddada ta'aziyarsa gare mu. Muna addu'a Allah ya saka masa da alheri da shiga cikin waɗannan abubuwa da yake yi laila nahar, yana cikin mu, muna tama abubuwa da shi na addini. Allah ya saka masa, Allah ya ƙara masa buɗi, ya ƙara masa ɗaukaka duniya da lahira. Prof, ka ƙarasa.
Kafin Prof abin nan, saboda baba cikin maganan da yayi, ya yi maganan yayan su shi ya fara kawo kasa ɗin Izala Pantami.
Okay, na. Na'am.
Yawa, mahaifin Malam Sadiq.
Mahaifin shi Malam
To tunda wuri ne na mutane da yawa, wani kare ɗauka ko Izala ne suka hana zaman makoki.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa guda uku. Na farko,
Gaskiya ne.
a mazhaban Malikiya sun fi kowa zafi akan haramta wannan abu.
Haka ne.
Abu na farko kenan. Duk wanda ya karatu Malikiya ya san wannan abu.
Ya san.
Abu na biyu, Shehu Dan Fodiyo a duk littattafan shi ya ce abin nan haramun ne.
Haka ne.
Abu na uku, Sheikh Ibrahim Inyas shi ma ya ce haramun ne.
Haka ne.
Duk wanda ke nema kuma ya same mu, za mu gaya mishi, za mu nuna mishi wurin.
Gaskiya ne.
Ina to saboda haka shari'a ce gaba ɗaya ta hana, ba magana ce ta wata ƙungiya ba.
Kungiya ba, gaskiya ne.
Shine ƙarin bayanin da zan wanda zai fita yawa ya fita da wannan tunanin.
Haka ne. Dan kana yi wa baba mummunar fahimta. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Allah ya saka.
Allahumma amin.
Allah.